Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar na mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci. Jama'a, barkanmu da sallah, barkanmu da shekara. Allah ya maimaita muna, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah kuma ya kai mu sabon shekara. Farko muna masu cewa Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. To jama'a, godiya muke da yake kun taya mu cewa amin amin, kuma Allah ya saka muku da alheri. Da mu je takaitaccen hutun lokaci, in mun dawo za mu nuna muku babban bakonmu da yake yau ranar Idi ne da abin da kuma muka zo muku da shi. Allah ya taimaki dukkan masu taimako addinin Musulunci. Za mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Har wa yau muna ce muku barka da sallah, barka da ganin wannan rana mai albarka. Allah ya maimaita muna, Allah ya jinkan magabatanmu, Allah ya kai mu badin badada. Tare da ni cikin gida, mai girma mai martaba limamin Bare-bari, Alhaj kuma Sheikh Ahmed Tijjani Harun, kamar yadda muka saba yi tare da shi kowane lokaci, shine sallama ta Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, ya Imamuddin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Imam, na ga dai kana cikin harami, ni ma ina cikin harami. Da yake yau ranar murna ne, ranar Idi ne, in ba kuwa domin cutan ga na coronavirus ba, da yanzu watakila mu duka muna kasan Saudiya.
Haka ne.
To shi in ka duba ranar yau, bayan an komo Idi, wani yanayi ne musulmi ya kamata ya kasance ciki?
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin al-mahdiyyin. Amma ba'd, ina sallama ga masu kallonmu a daidai wannan lokaci, lokaci mai ɗimbin albarka, lokaci mai yawan fadala, lokaci da Allah yake yawan gafara ga bayinsa. Wannan ya dace da lokaci kenan da muka gama Idi a nan, kuma ya yi daidai da lokacin da al'umma ai, don haka ya sa don kewa da wannan shekara Allah bai kaddara wato yawancin duniya an garzaya zuwa ibada a gari mai tsarki ba. To sai Allah ya kaddara Muna tunawa, muna kewa da haka. Shi yasa muka yi wannan, muka sa ihrami domin tuntuni da wannan rana. Tunawa da wannan rana alkhairi ne. Muna neman mu ma Allah ya sa ya shafe mu.
Amin.
Rana ne na yawan gafara, rana kenan da bayin Allah za su runtuma tun daga Muzdalifa su zo su yi jifa jamarat. Rana kenan da akwai aiki kamar guda huɗu akan mutanenmu alhazai waɗanda ke garin Makka. Wannan rana ne za a yi jifa, rana ne da za a yi yankan hadaya ga waɗanda suka ɗauki niyya na tamattu'i, rana ne na aski, rana ne da waɗanda Allah ya ba waton kuzari da ƙarfin jiki da lafiya, bayan an tattako daga Muzdalifa an yi jifan shaiɗan an ƙare, za a runtuma kuma a je cikin Makka, a je haram, a je a yi ɗawaful ifada, shine ɗawafin hajji. To kaji abubuwa da suke na wannan rana za a yi wannan. In an gama za a dawo. Yau wasu za su yi tahallulil asgar, ma'ana za su cire haraminsu bayan an samu an yi yanka, an yi jifa, an yi aski, an yanka, an yi aski, sai a tuɓe a sauran zaman shaƙatawa a Mina. Mu kuma sai Allah ya ƙaddara mun tattara a fili. To ko da yake annoban nan, jarabtan Allah na tare da mu, wanda ya sa masallataya da dama yau sallan sun yi shi a masallaci. Larura yakan sa a iya a yi sallan idi a masallaci, ko a gidajenmu muna iya yi. Mun yi sallah, alhamdulillah. Shi kuma sallan mun taru ne mu gode ma Allah a bisa ni'ima da Allah ya yi mana, a bisa waton abin da Allah ya mana na shiriya, da kuma abin da Allah ya ba mu na tsalkakan abin da za mu ci mu more. Don haka ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ayyamu Mina, kun ga kwanukan zama Minan nan, ayyamu aklin wa sharabin, ko kuma ayyamu aklin wa zikr a wani riwaya. Wai kun ga kwanukan zama Mina, kwanukan zaman a ci maka ne da sha maka da zikirin Allah. Babu komai sai zikirin Allah. Kamar yadda muka dawo nan jim kaɗan da lokacin sallah ta yi, in mun yi sallah dama da kabbaran mun ka je masallaci, da kabbaran muka da gida. To yanzu kuma da mun gama sallah sai kabbaran Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace.
Zikiri kenan da za a riƙa yi bayan kowane sallah, mun dinga kenan har safiyan kwana na huɗu daga wannan rana. Na'am.
To malam, mu duba yau ranar Idi wanda yake mun je mun yi sallan Idi.
Na'am.
Ya kuma dace da yau ranar Juma'a. Abu biyu ya hadu, falillahi alhamdu, sai mu kara gode da Allah.
Alhamdulillah.
Ganin irin rana haka sai masu daɗin kai.
Kwarai kuwa.
To Allah ya kara mana cikin masu daɗin kai.
Amin.
Sa ya za a kamanta shi abu
da Idi da Juma'a? Dama shi sallan Juma'a ana ce da shi idul usbu, wai idin sati. Kowane mako ana idi. Ai kaga Allahu akbar. Shi idi yana ɗaya daga cikin matattaran musulmi. Na farko mu haɗu kowane sallah mu yi. To wasu suna da ɗan masallacinsu ɗan ƙarami suna salawatul hamsi. Sai Allah ya ce to idan Juma'a ta yi, mu tattaru mu da ke cikin wani gunduma ɗaya ko wani anguwa ɗaya, mu haɗu a masallaci ɗaya, limami ɗaya ya shugabance mu, halin da ke tafiya a cikin rayuwa ya yi mana huɗuba a kansa don mu samu amfani da rayuwarmu na addini da rayuwarmu na duniya. To in aka wuce wannan, in idi ya kai, to duk masallatai na Juma'a Da ke wannan gunduma su ma kowa ya tattara sallansa ya aje, a zo a haɗu a farfajiya, a fili fage inda za a yi wannan sallah na godewa Allah, wanda inna Allah yubahi binal mala'ika, Allah zai riƙa taƙama da mu akan mala'iku, ya ce to ku zo ku ga bayina, ku dubi irin taron da sun kai. Sun taru ne ba don komai ba, wai don su gode mini. To ku yi mini shaida, duk wanda ke nan na yafe masa, na yi masa gafara.
Allahu Akbar.
To kaga ranar Idi taro kuma na uku kenan, sai kuma taron da za a yi a Arfa. Wannan duk duniya, duk wani kabila nan kake sanin sirrin inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Nan wannan aya take aiki sosai. To alhamdulillahi, idan Idi da Juma'a sun haɗu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ga Idi nan guda biyu sun same ku, tunda Idi har biyu sun same ku, to wanda ya so ya isu da idin da aka yi, wanda kuma ya so to ya zo mu yi sallah ta Juma'a tare da shi. Limami dai ala ayyi halin an so ya je ya yi sallan, wanda ya zo ya bi Juma'an ya yi, wanda ma bai yi ba ya isu da idin ya yi, don duka idi ne. Masha Allah.
Amma yana da kyau ka yi biyun duka, ya fi yi ɗaya.
To ai dama idan mutum ya yi hakan ya fi, amma wanda bai yi ba kada ya zamanto a kalli wanda bai yi ba da ido na laifi ko saɓan Allah. Bai saɓa ba, bai yi laifi ba, bai aikata abin da addini bai so ba. Addini ya ba shi zaɓi ne, zaɓi ne addini ya bayar, wanda ke so ya yi sallan Juma'a, wanda ke so kuma ya bar shi ya isu da idin da ya yi.
To Ustaz, mu duba bayan mun taso Idi, an yi yanke-yanke na rakuma,
shanu,
sa da akuyoyi da raguna.
Na'am.
Ya ya kamata a yi rabon naman?
Na'am.
Da yake yau a waye gari lamari da yake ya zo wuri ya yi da mutane ƙarfi.
Allahu akbar.
Ya ya kamata a yi rabon, wani lada ke cikin rabon kuma?
Allah maɗaukakin sarki, tunda an ka tambaya ne game da yadda za a yi rabon nama, Allah ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tarra. Fakulu minha, naman layya, kai da kai layya ka ci naman layyanka, da kai da wanda ya yi hadaya a Makka ku ci naman ku, akwai dama ku ci. Shi yasa Allah ya ce ranan cimaka ne, a gyara naman, in toyawa ne, in dafawa ne, in gashi ne, a zauna ana ci, ana morewa, ana zikirin Allah. To abin da ake buƙata kenan. Fakulu minha, ku ci daga ciki. In kun ci ma, wa at'imul qani'a, akwai waɗanda yake ba sa da masu kamun kai, wani bai damu da roƙo ba, amma yana buƙata, amma bai zuwa ya ce a bashi. Ƙani'a kenan, su ma ku bi su ku ba su. Wal mu'tarra, akwai wanda ya zo mai roƙo ne ko mai bara, a malam ko da ɗan sadaka na nama a ba mu, to shi ma a bashi. Saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naman layya ana yin shi kashi uku ne. Ba zance ne wanda yake na fahimta ba, an ce ka kasa naman daidai daidai uku, ɗaya ka ci, ɗaya ka yi sadaka, ɗaya ka yi, a'a. Naman sadaka ma'ana ana iya amfani da shi ta huska uku. Fahimtan kenan. Huska ukun shine ka adana wani. Annabi ya ce kulu waddakhiru wa tasaddaqu, ku ci, ku adana wani, ku kuma yi sadaka. Babu laifi. Da can kana ji a ce wai ba haramun ne a aje naman layya ya yi wasu wani kwanaki, wai ranan ake ci, ba ranan ake ci ba. Annabi ya ce kulu waddakhiru. Ina ma'ana waddakhiru? Ku adana. Zai yi ka aje naman layya kana ci, kana ci har ya ƙare, ko tsawon shekara ne, babu laifi. Tunda Annabi ne ya ce waddakhiru, ku adana, sannan wa tasaddaqu, ku yi sadaka daga ciki. Saboda haka naman layya ana kyauta, Ana sadaka kuma a ci, a ciyar da iyali. Rana ne da Allah ya sa mu sa rahama, tausayi da soyayya da kyautayi da yawan alkhairi a cikin rayuwarmu. Rana ne da za mu nuna soyayyanmu da zamantakewa da 'yan uwantaka da junanmu. Rana ne da za mu nuna ma juna ƙauna. Saboda haka mu ciyar, mu ba da sadaka, mu faranta ma jama'a rai. Kai da kai layya, ka dubi wanda bai yi ba ka bashi. To akwai wani abin da ake yi na hurhure, hannu da hannu, wannan bai dace ba. Wanda ya baka, sai wanda ya aiko ma da nama, sai ka ce to gashi a kai ma Alhaji. Wa kuma ya kawo mana nama? Sai a ce Hajiya ta aiko, to ga nata ku kai mata. Wannan ba daidai ba ne. An fi so wanda bai yi ba ɗin shine ya kamata a ba, da talakawa da yara a ba su su ci, da masu roƙo da waɗanda ma suka kame kansu suka zauna kurun ba sa roƙon, ba su zo yawon baran ba, su ma a aika musu da shi.
Isa mu duba yanka yanka, so da yawa al'adarmu nan in mutum ya yi yankan rago shi ya ce wuya nashi ne, ko sa ne shi ya ce wuyan nashi ne. In kuma fawa ya zo ya yi aiki, aikin layya, shi ya dibi fince. Shin mafi yawancin lokaci ba da shi ya yi amfani da shi ba ne na fuskan ya dafa ya ci, dai ta yi sayar ne. Wani shawara za ka ba mutane ga wanga abin da ke gudana?
Naman layya ya yi daban da dukkan namomi. Duk wani abin da yake ya danganci layya yana da sirri wanda yake ya yi daban da wani nama daban da aka yanka, ko na sayuwa ko saisuwa a gida, a kasuwa, ko wanda ka saya ka yanka don a ci a gida, ko wani sadaka daban, ya yi daban da albarka da amfani da ke cikin naman layya. Lafiya da alkhairi da biyan buƙata yana cikin naman layya. Saboda haka sirrin da ke cikin naman layya, babu hanya a sai da wani abu daga cikin naman layya, kai ko kofato ne, ko da kofato ne ba hanya ka saida, ko fata. Za ka ga wani ya yi yanka da dama, to an feɗe fatan nan ba a ci, ba yanda za a yi da shi. To maimakon to ka sayar, kai kyauta da shi. To ka dubi wani ka bashi kyauta. In ka bashi kyauta, shi abin da zai je yi da shi kai ba naka ba ne, kai mai naman abin da za ka yi da shi shi ake nufi. To akwai al'ada kamar da ka faɗa, malamai masu zuwa su yanka dabba sai a ce ma wuya na mai yanka ne. Wannan ba shari'a ba ne. To a shaida duk garin nan zan yi yawo ko a gunduma na kowa ya ce sai liman ya yanka mini. Ai ba na layya. Malam, wuyayen nan zan tara su, ai alhamdulillah. Ba daidai ba ne. Ba a biyan wanda ya yi aiki jikin naman layya da naman layya. Jinga za a yi da liman a biya shi kuɗin yanka. In ka ga dama ne ka cire wani ɓangare, ko da wuya ɗin ne ko kai da ƙafa ne, ka ce ga wannan na ba liman sadaka ko na ma liman kyauta, alhamdulillahi ya yi. Amma kai ya zamo la'adan yankansa ne a bashi wuya, ba daidai ba ne. Sannan shi mai fiɗa, wasu masu kwasan fince da wasu kayan ciki kaɗan-kaɗan, a ɗan buɗe leda, in an yanka an yanka, da ya dubi hagu da dama ya ga ba ido kansa sai ya wulga a ciki. Wannan sata ne. Kakka yi abin alhairi da za ka samu lada. Kaga za ka yi fiɗan nan a biya ka kuma ka samu ladan ka feɗe ragon layya. Amma duk da haka ka kuma yi sata, ka ɓata ladanka, ka zub da ladanka. Duk wani abin alhairi da har ka wato ka surka wani mummunan abu a ciki, ka hautsana shi da wani barna, to ka lalata ladan, ka kuma mai da shi aikin banza. To bai dace ba. Saboda shi naman layya ba a sayarwa, ba a sata, ba a kuma biyan wanda ya aikin naman layya da nama. Ana biyansa kuɗin aiki, jinga ake da shi a biya shi.
Malam, mu duba har wa yau, yau ranar Idi, ranar Juma'a, watakila ba kowa ne Allah ya sauke mishi zai yi yanka yau ba.
Kwanaki nawa ya dace mutum ya yi yankan shi? Sa'an nan kuma a waye gari naman layya wajibi ne a ajiye gari ya waye a raba, ko ranar da aka yi yanka za a yi a raba?
Alhamdulillah. Ga al'ada, al'ada ne mutanenmu da dama zangonninmu idan an yi yanka, kaga a rannan an saura gyare-gyaren kayan ciki, hanji, a gyaggyara, a sossoya, a ci. In za a haɗa da datsa nama ko datsan nama ko yayyanka a raba, an gaji ƙwarai, sai a rataye naman nan. In an rataye ainihin naman ragon, sauran kayan ciki sai a yi hidimansu a wannan rana. Bai ɓata ba kuma ba haramun ba ne. Amma da wanda kuma ya yanka a yau duk ya yanyanke ya yi abin da zai yi a rana ɗaya, daidai suke. Ba tilas ne sai an rataye naman ba. Amma sai malumma na siha suka ce kaman naman da aka rataye har jinin da ke ciki da dattin da ke ciki ya tsane, duka suka tsane, ya fi lafiya fiya ga naman da aka yi shi ja na jini lafiya, babu lafiya a cikinsa.
Yana
Saboda shi naman lai wanda ake ratayewa, alhamdulillahi, malumma na sanin lafiya, ilimin sanin lafiya sun tabbatar da cewa nama ne mai kyau ƙwarai da gaske, cinsa yana da alkhairi. Amma in ka kasa haƙuri, kana ganin kana da larura, bari ka daddatse naka a yau duk da komansa ka yi rabonka ka kuma gyare maka, babu laifi. Babu wani hujjan a addini ko shari'a da ya ce naman layya a dakatar da shi har sai gobe a yanyanka. A'a, al'ada ne da kuma wannan fahimta, amma ba shari'a ba ne.
Kwanaki fa?
Kwanakin da ake yanka tun daga ranar yau, gobe da jibi da kuma gata kenan, safiyan gata shi kenan ya ƙare. Sannan layya na ragon layya ana iya yanka shi da safiya, ana iya yanka shi da amarance, ana kuma iya yankan shi da daddare, amma an fi so a yanka shi da yini, ya fi yankan shi cikin dare. Amma babu laifi mutum ya yanka abin layyansa cikin dare, ba laifi, saboda ko gajiya da wasu abubuwa, babu laifi a iya yanka a cikin dare.
Malam, mu duba hakkin makwabta waɗanda yake musulmai da waɗanda kuma ba musulmai ba. Ya ya kamata mu tafiyar da naman layyanmu zuwa gare su?
Wannan sai mu koma kan ayan nan da take cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin, haka wal jari zul qurba wal jari jun. Wannan aya tana mana hukunci akan wannan ihsani. Rana ne na ihsani, na kyautayi, rana ne na ƙulla zumunci, rana ne na isar da alkhairi ga juna. To ashe tun da maƙwabtaka ne, makwabcinka da musulmi da wanda ba musulmi ba, akwai haƙƙi a kansa, tun da ya ga kayanka ko da ɗan tsoka ne shi ma a bashi. Bai ɓata naman layyanka ba ko ƙanƙani, ya ƙara ƙulla zumunci, ya ƙara nuna darajanka na maƙwabtaka tare da wanda ma ba musulmi ba. Saboda haka wannan aya yana nuna a layyan za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah, kakka yi don nama, don lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jinin nan da naman ba sa kai ga Allah. Allah bai bukatan jini, Allah bai bukatan nama, bai bukatan ƙashi. Ba abin da yake so sai tsoron Allah, imanin nan kayi ne dan Allah, saboda sirrin da ke cikin yin layyan nan yasa Allah ya fi son tsoron Allah nan. Don haka naman ka sarrafa shi sarrafawa wanda yake na alhairi. Ba a shigar da shi na alhairi, babu saisuwa, babu a ɗauka a biya bashi, a'a.
To jama'a, kuna sauraron mu ne tare da limamin bari-bari a Sheikh Tijjani Harun. Muna tattaunawa ne yau ranar Idi, ranar sallah, ranar farin ciki, game da batun layya da yadda ya kamata mu yi rabo nama. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo mun ci gaba da shirinmu kamar da muka saba tare da ku.
Kan haka a kasance ana duban Gaskiya Television.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da na gaya muku, yau ranar Idi, ranar farin ciki, ranar murna. Dukkan mamatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, mu ma Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Tare da ni cikin gida limamin bare-bari Alhaj Ashek Ahmed Tijjani Haru, muna tattaunawa ne game da batun yanayi na rana wata yau da yake ranar murna ne, kuma daidai wannan lokaci an dawo daga idi, aikin rabe-rabe. Mu duba wajen iyayenmu mata, Allah ya saka musu da alheri. Rana wata yau ranar hidimansu.
Ƙwarai kuwa.
Ta fuskan iyayenmu mata, su ma wani shawara za ka ba su?
To, haƙiƙa mata ma suna layya. Kowa yana layya. A lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka abin layyansa, sai ya ce wa Nana Aisha, ki tafi ki tsaya ki ga yankan abin layyanki. Ta zo ta tsaya aka yanka. Shi kuwa layyan nan da mace da namiji a wajen ibada, kamar yadda Allah ya ce innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat, har ya kai wa zakirina Allah kasiran wa zakirat, ya ce a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Da musulmai maza da mata, muminai maza da mata, masu ibada da imani maza da mata, masu azumi maza da mata, masu haƙuri maza da mata, masu sadaka maza da mata, kai masu yawan zikirin Allah da mazansu da matansu, Allah ya tanadan musu, ya musu tattalin waton gidan aljanna, kuma ya musu gafara da lada mai girma. Tun Allah ya siffata abu da girma, waye kai ka san iyakansa ko kimansa? To saboda shi mata ma da su ake ciki. Bayan haka kuma mata akwai wani hidima da suke a tuyan nama da sauran gashe-gashe da duk abin da za a yi, yadda za a sarrafa naman har a iya a ci, da kuma abin da za mu ci a wannan rana, dafe-dafen abinci da sauransu suke yi. Saboda haka wannan hidima ne mai yawan alkhairi da albarka da lada, wanda su mata in suka ɗauka suka yi za su samu yawan lada.
Za mu duba naman layya, zai yi mutum ya yi ba da naman layya domin a gani, domin waɗansu sukan yi wani abu domin dai a gani.
To, domin a gani na dan a yaba shi, domin a gani na dan a cewa ne ai ƙoƙari, domin a gani na saboda shi ma a rama masa, ya zamo aikin da Allah bai yadda da shi ba, haramun ne. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa ya ce ya aljanna amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza. Ku ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tubtilu sadaqatikum, ku daina lalata sadakokinku da aikin alkhairinku da kuka yi na ibadu, bil manni da faɗe dan a gani, wal aza da cutarwa. Ya ce kallazi, da zai kawo misali sai ce kallazi yunfiqu malahu ri'a nas, kamar wanda yake ciyar da kuɗansa ko dukiyansa ri'a nas dan ya nuna wa mutane, dan a gani. To ai kaga irin haka, kayi don a gani, kayi don a yaba ka, kayi don gobe kai ma In abu ya tasa, wani ya taɓa mini, bari in masa. To wannan shine abin da yake haramun. Amma akwai wani sadakan da Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukfuha wa tutu fal fuqara fa huwa khairul lakum. Idan kuka bayyanar da sadakokinku, to ma da ta yi kyau. Me yasa haka? Akwai wasu sai dai kaga gudawan jini a cikin kwatani, sai dai kaga a gidan nan ma an yi yanka, don a ɗaki ake yi. Wani bai ji, sai dai ka ji ƙaran ihun rago ko dabba, kai da ganin nama sai dai ka ga jini yana gangarawa guduwa cikin kwata. To wannan ba daidai ba ne. Irin masu yin haka saboda rowa, allazina yabkhaluna, waɗanda suke rowa, wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma suna umurtan mutane da yin rowa. Allah maɗaukakin sarki ya ce su mazawa gidan wuta ne. To kenan in kai kayi saboda a'a, ni fa ɗan akuya na yanka, amma wani ya yanka sa, kuma na ga ya yanka sai dai a ga gudan jini amma ba a ga nama ba. To bari ni in raba nama don ya san kamar ya kamata shi ma ya raba, saboda mu duka ke anguwa, kamata ne mu tausaya wa talaka wanda ke kewaye da mu, to maƙwabtaka da mu. Sai ya yi don ya koya ma wani yi, sai shi ma ya gani ce, a wani ma da ɗan akuyan shinga ya yi sadaka, bale ni, to bari ni ma in sadaka. To kaga ka taimaka wa talakawa, ka sa an ba su hakkinsu. Ai naman layya ba sai Allah ya ce maka ka ba makwabta ba, ko talakawa, ko masu haƙuri waɗanda ba sa roƙo, ko masu zuwa su roƙa ba. A'a, akwai hakkinsu a ciki. E, mu ba kowa hakkinsa a ciki. Ka yanka ka ba makwabcinka wani rabo daga ciki. Ka yanka dabba kawai ka dunkule ka sa ɗaki. Uzubillah.
Malam, mu duba har wa yau, zai yi rago na yanka na layya da shi.
Na'am.
Aka waye gari wannan rago ni na yi amfani da shi gida da ni da iyalaina. Shi na je mahauta na sayi nama, na zo na raba da makwabtana, wannan kuma zan samu ladan haka?
To, ka samu ladan ka musu sadaka, amma ba na naman layya ba, don ba naman layyan ka ba su ba. Komin ƙanƙantansa, Allah yana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da mu, la tastahayu min alqalil, kada ku ji kunyan ba da kaɗan. Fa innal hirmana, kaga hanin nan, aqallu minhu, shine mafi kankanta fiya ga kankanin da ka bayar wannan. Hanin nan ya fi kankanta mana, baka bayar ba sam, to gara ka ba da koda ɗan kaɗan ne, koda shi ne nace koda ɗan gutsure ne, ɗan tsoka tsoka, ka bayar daidai abin da kake da shi. Saboda al'adaya alami ƙidari mu'udiha, shi kyauta ana yin shi ne iya daraja ko ikon mai yi. Iya ikonka kenan wanda za ka iya, ba ka iya ɗaukan naman baki ɗaya, ka ɗan ƙarami ne, shi kenan a daddatsa ɗan kaɗan kaɗan ko tsoka tsoka na, ai su ma sun gani. Shi yasa ai ba a so ka yanka shi ɓoye ba. In ka yanka ɓoye, an iya aje ƙaran kukan ragon a tsammanin sa ne ka yanka, amma ga abin da ka ba su.
Malam, mu komo wurin iyayenmu mata, Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin.
So da yawa watakila iyayenta ba su da hali, sai kai mijinta kana da hali, da ya yi kyau an rago ma ne ka sai ka ba iyayenka, domin iyayenta kai ma iyayenka ne. Amma in ba ya haka ba, waɗansu matan takan yi ta diba wani nama ba da sanin mijin ba ta kai da iyayenta. Shin ya dace?
E, in matarka, wata ta taɓa zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ce, ya Rasulullahi, mijina yana mini ruwa, bai bani mai isana, na iya in ta ɗiba daga cikin dukiyansa? Ya ce ki ɗibi mai isanki, amma ka ki ɗibi ya zarce. Eh, ka ki ɗibi ya wuce, daidai wanda zai miki ki ɗiba daidai ne. Ashe tana da iko, wannan namijinta ne, an sa hannunta ke gyaggyara, sai ta ƙunshi kaɗan ta aika wa iyayenta, ta yi daidai.
Ba da sanin mijin ba.
Eh, babu laifi, ba ta yi laifi ba.
Amma an fi so dai da ta shaida masa, amma in ta ba su, la'alla in ta shaida masa ba zai bayar ba, saboda shi ma la'alla irin wancan ne, wataƙila shi ma irin wancan ne, maruwacin ne, ba mai bayarwan ba. Ai ka sai na ragon layya ka ba wani, ba alkhairin da ya fi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda Allah ya bashi ikon yin layya ya ƙi yin layya, to kada ya zo ma, kada ya kusanci ma masallacin idi mu, kada ya zo. Ba shi ba mu ba shi kenan. Ka dubi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yanka, ya yanka isasshen waton karo nashi da iyalin shi da jama'an gidansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yanka wani ɗaya ya ce wannan ragon na dukkan al'umman musulmi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya wa mu dukan mulayya. Nishi ko baka yi ba, kana yi wani shekaran ya zo hali ya kunci ya zo maka, yake nan ka rabu da shi. Annabi ya ma. Annabi ya yi wa kowa layya. Saboda shi babu laifi kai ka sai tumaki ko awaki ko shanu ko raƙumma ka rarraba wa mutane, kana da lada adadin abin da suka yi, su ma suna da ladan yankan da sun kai. Domin duk ɗigon jini, ƙwayan jini da ya ɗiga zai zamo wato tsarkakewa ne daga zunubanka. Duk adadin gashin dabban da aka yanka, Allah zai yi lissafinsa ya kankare wa mai layya zunubansa, a rubuta masa lada. Kuma annabi yana ce da mu, dihayakum maɗayakum. Kaga abin layyanku, abin hawanku, means of transport kenan, yawmal kiyama, ran tashi alkiyama, abin hawanku kenan.
Allahu akbar.
Don shi in mutum zai sai abin layya, ya sai lafiyayye, ya sai mai kyau.
To Imam, mu duba har wa yau wato darasi da ke tare da shi ainihin layyan gaba ɗaya. Wani darasi za a ƙara amfanar da al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da batun
Sallallahu alaihi wasallam. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi a wannan layya namu yana da dangantaka da wani rayuwa na annabawa, ya ce eh, sunna ne na Annabi Ibrahim al-Khalil. Layya tunawa ne da rayuwan Annabi Ibrahim, rayuwan Annabi Ibrahim da ɗansa Isma'ila. Don Annabi Ibrahim Allah ya ce da shi aslim, Allah ya ce aslamtu li rabbil alamin. Ibrahim, ka sallama, ka miƙa wuya, ka yadda. Ya ce na miƙa wuya ga Ubangijin talikai, na yadda. Menene? Sannan na biyu wurin miƙa wuya, falamma aslama, yayin da Annabi Ibrahim ya sallama, ɗansa Isma'ila ya sallama, wa tallahu lil jabin, ya wato shimfiɗe shi, ya kwantar da shi a gefensa, ya yi niyan ya sa wuƙa ya gagara ya yanka shi. Wana dainahu an ya Ibrahim, mun kai kiransa, kai Ibrahim al-Khalil, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata wannan ru'ya, mafalki da kai alkhairi ne.
Allahu akbar.
Mafalkin da kai, annabi yana cewa ru'yal anbiya'i haqqun, ko ru'yal anbiya wahyun. Mafalkin annabawa wahayi ne, mafalkin annabawa gaskiya ne, babu ƙarya a ciki.
Na'am.
Ka dubi mafalkin Annabi Yusufa, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaba wa shamsa, gaskiya ne kuma wahayi ne, abin da Allah ke nuna masa zai faru da shi kenan. Ubansa ya masa fasara ya ce wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimaka min ta'wilil ahadis. Allah zai ɗaukaka ka, ya zaɓe ka tsakanin 'yan uwanka, ya sanar da kai ilimi na fasarar mafalki, don shi ka ɓoye lamarinka. Kaga wahayi ne, ya zama gaskiya. Shi Annabi Ibrahim bai taɓa haihuwa ba, ya gaji, girma ya zo, matarsa Saratu ta gaji, sai gashi Allah ya ba su Hajara. A tare da Hajara, ta wasiɗan Hajara, sai Allah ya ba shi haihuwa. Da ya samu haihuwan duka-duka kenan, A ƙarshe dai ya je ya aje su inda ba komai, ba ke, ba ɗebe kewa, ba ci, ba sha, ba wurin zama, ba ruwa, ba abinci, ba komai, ba mutane. Ƙarshe sai da yaron ya tarsa, ya kai shekarun da ya kai ya iya ya taimaka wa ubansa. Falamma balaga ma'ahu sa'ai. Yanzu ya san yaron ya kai duk abin da nake so ya mini, ya san yau bayana ina da mai tare ni. Sai Allah ya bari ya yi mafalki yana yanka ɗansa. Sai ya zo, kaga darasin da za mu da ke cikin karatun kenan. Ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, ɗana na yi mafalki na ga ina yanka ka. Wannan umarni ne daga Allah, ya ce in yanka ka ne. Bai yi murɗiya ba, bai yi danniya ba, bai nuna iko ba, babu wani kama karya. Sai ya ce wa ɗansa, fanzur ma za tara.
Allahu akbar.
Ka yi duba, me ra'ayinka, me ka gani? Ce, ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba, aikata abin da aka umurce ka da shi, za ka same ni tare a cikin masu haƙuri. To kaga darasin da ke ciki kenan. Na farko abin da ake so ibtila'i ne. Don Allah ce ma Annabi Ibrahim, inna haza lahuwa bala'un azim. Bala jarabta ne babba. A jarabta ne a ce ka yanka ɗanka ba wani sai shi. To Allah ya lura Ibrahim hankalinsa ya koma ga yaron. Sai to bari mu jarabci Ibrahim mu gani ya so mu, mu yake so ko ɗan da muka bashi. Sai ya zaɓi Allah, sai miƙa wuya.
Allahu akbar.
Ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Shi kuma ɗan a lokacin da baban shi ya nemi ra'ayi daga gare shi, ga abin da Allah ya ce, ce baba aikata abin da Allah ya ce ka yi.
Allahu akbar.
To nan darasin da ke ciki na farko, bayan kyautatawa da alhairi da ƙulla zumunci, Allah na bukatan mu mu miƙa wuya zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Duk abin da ya zo maka, ka mai da komai zuwa ga Allah. Ka san Allah ya iya, man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Kar ka waiwaya bai za a zamta kuma fa tawakkal ala Allah. Idan kai niyan yin wani abu, kaka waiwaya ka ga wani dabaran ka ko wani mai ƙarfi ko wani mai iko. A'a, ka dogara ga Allah. Allah shi zai iya yi.
Malam, mu duba wani abu. Waɗansu cikin ƙasan Ghana yau ko duniya baki ɗaya sun yi niyan zuwa hajji. Da yau da fata mu duka ma muna ƙasan Saudi Arabia.
Haka ne.
An waye gari cutan ga na coronavirus shine dalilin da yasa haka bai kasance ba. Muna ji malumma na cewa in kai niyan za ka yi abu, Allah yakan baka ladan shi. To shi ga mutane da suka biya kudadensu, ya Allah zai da su?
Ai dama sun yi niyya.
Na'am.
Akwai wani aya na Alkur'ani da yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah summa yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ila Allah. Wanda ya fita zai yi hijira, zai je aikin alkhairi, zai je aikin Allah, zai yi gudun cuta ya shiga alkhairi, ko zai je ya aikata wani abin alkhairi, ko ya sa niyya za shi yi, sai mutuwa ta riske shi gabanin ya isu zuwa ga aikin alkhairin nan, haƙiƙa ba wai ya yiwu ba, a'a, babu wani togiya, ya tabbata haƙiƙa ladansa ta tabbata, ya tashi da ladansa. Ai wannan yana daga cikin niyan tafiya hajin.
Na'am.
Ka ba da kuɗi, ka yi komar, ka yi niyya, sai Allah ya ka larura. In cikin wannan laruran Allah ya kaddara mutuwanka, za ka tashi lahira ka ga gashi kana alhaji.
Allahu akbar.
Irin haka ne ake cewa niyyatul mar'i khairun min amalihi. Niyyar mutum ta fi masa aikinsa ma. Domin wani niyyan alkhairin ya fi ma wani aikin da mutum zai yi, la'alla cikin aikin ya yi gwaje, ya yi riya, ya yi ganin kansa, ya yi wani girman kai a ciki, sai lalata aikin. Amma kyautata niyyar a lokacin da baka yin ba, kana da kyakkyawan niyya, To ladansa ma ya fi aikata aikin da za a yi tare da kuma an sa riya, an sa ganin kai, an sa yi don a samu wani daraja a ciki.
Kuma mu duba har wa yau, yau ranar Idi, a zaman mun ga gidaje da dama a yanka, gidaje da dama kuma ba a samu hali ba balle a yanka ba.
Haka ne.
Shi aka samu dan siyasa wanda yake ba musulmi ba ne, shi ya zo ya sayi raguna kaman 10 ya raba da waɗanda ba su da shi. Shin zai samu ladan yin haka? Su ma za su samu ladan yin layyan, ko ya zai kasance?
Maluman shari'a sun tabbatar da cewa shi wanda ba musulmi ba, idan ya kawo abin alkhairi wanda zai taimaka wa musulmi ya aikata alherinsa, dama hakkinsa ne a hannunsa, Allah ya kwato ya bashi. Bayani ɗaya kenan. Bayani na biyu, a'a, shi da ya aikata alkhairin nan, kada ku ce dan ya zamo kafiri shi yasa in mai shin ya yi ibadan da shi ba ya da lada, ibadansa bata cika ba. Ƙarya kake yi. Ai wani lokaci wai ana cewa wani arne ɗan Kirista je yi fentin masallaci.
An yi haka.
Kenan sai mutane na cewa babanmu ya amince a arne ya zo ya fentin masallaci. Ya ce to fentin masallaci kenan, amma da suke kai ku haji dai kun kai, kun karɓi kun je haji, shi kuma ba laifi ba ne. Ai kun tafi haji na arna, gwamnati ke kai ku, gwamnatin musulmi ne, dan addini ya kai ku, dan siyasa ya kai ku? Ya kai ku ne dan saboda siyasa, ko ku je ku masa addu'a, ya san addu'a ana karɓan addu'a a can, ku je ku masa addu'a. Ba haka ba ne? To wannan kuma me zai hana? Ba ladan aikin zai samu ba. Malamai sun tabbatar da cewa ɗaya, Allah zai yalwata masa lamarin rayuwa, Allah zai sauwaƙe masa musiban rayuwa, Allah zai ƙara masa arziki, Allah zai yawaita masa, zai bashi yawancin rai wanda zai ji daɗi ya more iya gwargwadon abin da ya na alkhairi. Alkhairinsa an tabbatar a nan duniya za a biya shi, amma bai da rabo lahira.
Malam, mu duba wani abin da yake nan kuma game da batun yau ranar Idi da yawanci an yanka, amma al'ada na mutanenmu na tudu akan ajiye kai da kafan rago, kai da kafan shanu da fata har ya kai watan Maulidi, wani sa'ilin watan jifan wuta, sa'an nan wannan ranar cika ciki za a yi amfani da shi. Menene wannan kuma abin?
To hakika makruhi ne, addini ya ƙi a yi haka, amma ba haramun ba ne. Amma in muka kuma yi aiki da hadisin manzan Allah wanda na karanto cewa annabi ya ce fakulu min ha wadakhiru wa tasaddaqu, ku ci daga ciki, ku aje wani, ku adana, sannan ku yi sadaka.
Sallallahu alaihi
Ashe barin shi bai zamo haramun ba. Ba a so ba dai, amma in ka yi ba haramun ba ne, bai haramta komar ba.
To malam, da yake lokaci na halaran mu, yau kuma ranar Idi, ba za mu iya tashi ba mu baka dama ka yi gaishen sallanka ba. Su wa da ka isar da gaisuwan sallah zuwa
To, na farko dai duka-duka limamin limamai, shugaban shagabanni Dr. Sheikh Usmanu Sharubutu, na kuma gaida yan uwanmu musulmi da malamanmu a ƙasashen Najeriya da sauransu, su Sheikh Makari da su sauransu baki ɗaya, Sheikh Sharif Saleh babanmu malaminmu, sauran limamanmu na Shi'a, limamanmu na Ahli Sunna, babana Haji Umar da limaminmu na Ahmadiyya da sauransu. Mu nan dai babanmu ya haɗa kowa a ƙarƙashin inuwa ɗaya da dukkan limamai. Na gaida malami na, shehu na wanda ya karantar da ni daga Bako, Sheikh Malam Yunus Musa Lanja. Na kuma gaida dukkan yan uwa. Ba zan manta da matana ba, dan ita ke kyautata ta gyara mini shimfiɗa, Nana Aisha. Na gaida sarki na Alhaji Abubakar Abdulhamid Abubakar Kabore da sarakunan gundumanmu. Na musu godiya da kuma a ɗora ni da suka yi akan kujera na limamin limaman gunduman Ga North Municipality. Ina gaida dukkan yan uwa limamai duka baki ɗaya, La siyama kai da kanka Alhaji Papa, ina ma barka da sallah. Ka ce ma ɗan uwanka barka da sallah, babban alkhairi ne. Ba zan manta da amini na ba, a Sheikh Taufik Jamal Baba da 'yan uwansa da kuma matansa Hajiya Zainab. Na gaida kowa da surkannina su Hajiya Faga duka baki ɗaya.
To jama'a, wai laifin daɗi karewa. Har wa yau mu ma 'yan Gaskiya TV mun haɗa kai muna da dukkan musulmi barka da sallah, barka da shekara. Allah ya maimaita muna, Allah ya sa mu ga sabon shekara lafiya.
Amin.
Haka ma mu 'yan Gaskiya TV mun ce dukkan musulmai waɗanda yake ba da su muka yi layya shekaran gaba, Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare shi.
Amin. Amin.
Jama'a, ku kasance kuna kallon Gaskiya TV. Gaskiya ya zo ne ya ture karya. Dukkan wanda ya riki gaskiya ya riki alkhairi. Dukkan wanda ya riki gaskiya ya riki arziki. Dukkan wanda ya rungumi gaskiya, hanyar aljanna ya kama. Allah ya sa mu bi gaskiya, mu yi gudun karya.
Amin.
Sai dai mai sama ya sake sada mu da ku. Barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya kaliki na mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na.
Gaskiya TV, samar da inganci.